يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 25 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 104 cikin jirgin karatuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, Wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya ne a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita makarantar Darul Hadis makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa ba dan komai ba sai dan manufofin da awarsa da fatan Allah ida nufi. Allah kuma ji kan malam ya sa ya huta. Allah ka cige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken katin shi ne Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kasancewar amfanin katin tafsiri da dukkan tabai shine a sanya za a bauta wa Allah, bautar na ta zuci da bauta ta aikabai. Muka ga dacewa cewa a kwatanta wasu ibadu da ake karantawa a aikace da bayanai waɗanda su wayar da kai akan yadda ake wannan ibadu ɗin. Musamman musulmi suna da gyare-gyare da yawa akan wannan ibadu ɗin. Mun kwatanta yadda ake alwala. To je sai muka tsalle sai muka faɗa sallah, mun ta ban magana kan wanka ba, wanda ya kamata a gabatar da wanka ne akan sallah ɗin. Muka mun yi alwala, mun yi taimama. To amma in mun gama sallah ɗin gaba ɗaya za mu dawo za a yi abin in summary yau in Allah ya da. Kasancewar yau ne za mu rufe wannan karatu, in Allah kai mu sai bayan sallah kuma insha Allah ta'ala. Jiya za ku tuna a karatun da muka yi tun daga tada iqama, tun daga tsayo sallah mun tsaya mun bayani cewa ba yadda kaga dama za ka tsaya ba, ƙafafuwanka suna tsawani da jikinka da komai fuskanci alƙibla. Sannan mutum zai iƙama, mace da namiji duka suna yin iƙama. Sannan bayan iƙama abin da ake so ka san me wace sallah kake yi, idan kuma Allah kake nufi da wannan ibada. Wannan ikhlasi a zuciya, kowanne abu za ibada ana buƙatar shi ya zama ba rabon kowa a cikin ibadar nan taka, ko naka rabon ko na wani, in Allah ne kawai kake buƙata. Muka ce wajen tada kabbara, wajen iqama din, ana so ɗan yatsunka ne su miƙe samfal, kuma kakka watsa su, su miƙe samfal, kar ka watsa su wajen kabbara din, ko daidai dai ka faɗa ka ko daidai ina kunnuwanka, duk wanda kai yayi, wata ranka wannan, wata ranka wancan. In ka gama za ka ɗauki hannunka ne ka ɗora ina a kan ƙirjinka, ko dai ka dunka ka mene ka kama wuyan hannunka ka ɗora, ko kuma ka ɗora a kan wuyan hannunka ɗora a ƙirjinka. A jiya duk mun bayani cewa sawa a ƙasan ƙirji kuskure ne, sawa a kan cibiya ko ƙasan cibiya wannan duk kurakure ne. Kama damatse a matsayin kama hannu wannan duk kurakure da mutane suke yi. Wanda aka kwatanta shi ne dai zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan muka ce to mutum ba waige waige zai ringa yi ba, zai sa idan shi ne akan inda zai sujuda, zai zama yana kallon inda zai sujuda ne, ba liman zai ringa kalla ba, ballantana ringa waige waige, a inda zai sujuda zai ringa kallo. Sannan sai ya fara karatun sallah a mataki guda uku zuwa huɗu. Na farko zai fara da du'a istiftahi. Jiya mun karanta mai sauƙi, alhamdulillah zuwa hamdan kasiran ɗaiban barakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu, da dai sauran wanda zaka iya zuwa makaranta ka koya, ko yarki ko kanwarki ta koya miki in baki iya ba. Bayan kin gama du'a'ul istiftahi, abu na gaba shine sai mene? Ta'awudhi ko a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bayan mutum ya gama sai mene? Sai basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Sannan sai mene kuma? Sai Fatiha. In a bayyana ake karatu to sai a bayyana da Fatiha din a ci gaba da karatu. In a ɓoye ne dama wa'ancan ɗin da ɓoye ake yin su. To idan mutum ya gama ta Fatiha zai nemo surar da zai karanta, zai karanta ta. Babu laifi ma ya ɗaya wasu ayoyin Qur'ani ya karanta. Wani bai abu? Amma in sura ce sabon dole ya yi haka. In an gama karatun Fatiha an gama sura za a tafi ruku, ana ɗaga hannu yadda aka wancan haka ake wannan. In za ka tafi ruku, in an yi ruku muka ce ‘yan yatsunka za ka baza su akan gwiwarka ne, duk mu kwatanta. Sannan kuma ba za ka sunkuyar da kanka ba kuma ka ɗaga sama ba, ma'ana za ka yi samɓal gadon bayan ka yi miƙe samɓal haka. Nan shi ma za ka yi tasbihi a ciki, ko subhana rabbiyal azim wa bi subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ko subuhun quddusun, ko wani abu makamancin haka din dai wanda ya zo a sunna din. Idan mutum ya gama kuma zai ɗago, zai faɗi sami Allahu liman hamida rabbana Walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban barakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kun fahimta? To in dai mutum yau za a samu natsuwa kafin ya tafi ruku'u, kafin ya tafi mene? Sujuda. Ku lura duk gabar da aka ce ga wani zikiri za a yi, to idan mutum ya zai dinga samun natsuwa a ciki. In ga sallar mutum babu natsuwa, to baya kula da wannan zikirin da manzon Allah ya karanta ne. To idan mutum ya gama zai tafi sujuda, nan ma zai sake daga mene? Hannunsa wajen tafiya zai kabbara. To in zai tafi ana son hannun kafa, hannaye su fara isa mene? Su fara isa ƙasa. Sannan mun kwatanta a jiya, sujudan nan ba dunkulewa za ka yi ba, sannan kuma mene? Ba shimfiɗawa za ka yi kamar za ka kwanta ba, domin duk akwai masu irin wannan. Za ka samu wasu wurare za ga mutane mutum ya sujuda kamar zai kwanta. Mun fahimta? Wani kuma za ga yana sujudar kamar da wata bai Allah ta ce wani wa a zaune ke wai sujudar. Ni ban san da ya sa sujuda a zaune ba. To amma tun da mata ne kashin akwai flexibility, to ba mamaki yana iya. Yawwa, to ba a yin haka. Sai nan gwiwarka idan ta tsaya gyam, daga nan haƙiwa mutum za ga shi a tsaye yake. Abinda ake buƙata kenan. Kada ka tankwara ka tafi haka, gwiwarka tana nan ƙasa, bayan ka ya tankwara haka, kan kuma yi baya. Allah sa an fahimci wannan abu. To nan ma za ka yi wannan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To a nan kuma akwai damar yin addu'o'i. Malamai suna saɓani, wasu sun ce za ka iya da yaran da kake so, kuma za ka iya da, amma abin da annabi ya ce wani yaktar min du'a ma sha, mutum ya zaɓi addu'ar da yake so, kuma ana sa addu'a wajen nan gaskiyar magana. Don annabi ya ce mafi wurin da bawa ya fi kusa da Allah shine mene? Lokacin sujuda. Annabi ce ku dage wajen addu'a, haka ya ce fashtahidu fi du'a, ku dage da addu'a, fa qaminun ayyusajaba lakum. Nan ya kamata an samu ku addu'a ku. Da haka zaki iya zaɓen addu'o'i ka saba yi na addu'a ne da kullum. Rabbana atina fid dunya, rabbana kaza, rabbana rabbana allahumma kaza kaza. Mutum zai iya dagewa, ba wasu wannan ba, gaskiyar magana mutum zai iya yin wata addu'a din, amma in ke rakka ba larabcin da zaki yi wannan abu. To idan kika yi wannan a kika ɗauko Allah ko kika dawo kika zauna, to zaman da ake tsakanin sujudu guda biyu kala biyu ne, ko dai abin nan a zaman abin nan iftirash, ko kuma mene iqa'a. Shine ko ka zauna akan diga-diginka, ƴan yatsunka suna ƙasa, ko ake da mu kwatanta ko yau, ko kuma ka zauna akan mene ƙafarka ta hagu, don da kika yayi. To a daidai zaman akan ƙafar ta hagu ko kuma akan diga-digin, to a nan kina akwai zikiri da ake, ko da ke ce rabbi gifirli gifirli gifirli, ko rabbi, ko kuma mene rabbi gifirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Na san kowa na san wannan da warzuqni ɗin nan, ina ba dan fahimta. To duk abin da kake so akwai cikin zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kika yayi. To in ki koma sujuda ke ta farko haka zaki yi ta. To idan kika dago zaki je raka'a ta biyu, shi ne muka ce akwai abin da ake cewa jilsatul istiraha. Wani ɗan zama ne ɗan takaitacce, bai kai zaman tahiya ba, ba daɗewa ake a kansa ba, gwargwadon yadda gabanka za su dawo su zauna ne dafa'an. Kuma ba wani abu da ake faɗa sai a sallar da za mu ga muku yanzu, salatu tasbihi, ba wani katu da ake faɗa, kawai za ka tashi sai ka miƙe. A nan muka kwana jiya. To sanda mutum zai miƙe, sunna ta tabbata da hadisai masu kyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah yana dunkule hannunsa ne haka, sai mutum ya yunkura ya miƙe. Idan ka yunkura ka miƙe, ka je raka'a ta biyu kenan. To yadda kika yi raka'a ta ɗayan nan, to yanzu ma haka zaki ta biyu kuma. Kun bace mu ai yadda kai ta ɗayan haka zaka mene raka'a ta biyu. Zakatun fa iyaka dai kawai kamar da ce muku jiya, a raka'a ta farko ana so ka karanta su ayoyi masu yawa, a raka'a ta biyu sai mene ka karanta wanda ba su kai na farko ɗin nan ba. Haka ka samu sabi ya ce kunna na haduru salatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna kiya sai muga cewa in ya kanta su raka'a in aya 30 ne a waccan raka'a ta farko, ta biyu ya ce kan ya karanta aya 15 ba.
Ina fata fahimci wannan abu. So idan kin dawo raka'a ta biyu, to a nan in kin gama sujuda abin ki a can shi ki zaki tsakanin sujudu guda biyu shi zaki wanda ke a wancan zaki zaman tahiya. To a zaman tahiyan shine zaman da ake na tahiya kala biyu ne. Kun sa akwai sallah mai tahiya guda biyu kamar azhar, la'asar, magariba, isha. Akwai sallah mai tahiya guda ɗaya kamar wa kenan? Asuba da nafilfili ko? Yawwa. To in sallah mai raka'a biyu ce, to zaman iftirashi kawai ake. Zaman iftirashi kuma shine wannan. Gashi shi zaman iftirashi kun gan shi. Bismillah. Wannan shine zaman iftirashi. Kun fahimta? Eh? Wannan to shi an sallah mai raka'a biyu ce, wannan zaman kawai ake yi. Kaga ba za ka yi irin wannan ba kai tahiya. Kun gane? Ba za ka yi shi ka tahiya ba, ba a yin tahiya a irin wannan zaman. Tsakanin sujudu guda biyu ake yin sa. Wannan kuma in za a yi tahiya ko kuma tsakanin sujudu guda biyu. Kun fahimci wannan abun? To akwai gyara da ya kamata a lura. A nan akwai wanda zo wajen tahiya sai ga sun yi haka. Kun lura? Amma maza suka fi yin haka ko? To wannan kuskure ne. Gaba ɗaya wannan bai zo a cikin sunna ba. Kun fahimta? Sai dai mene? Sai dai wannan iftirashi shine wane ma? Shine wannan iftirashi ko? Wannan kuma ana ce da shi mene? Ana ce da shi iqa'u. Kun fahimta? Iqa'u ba? Iqa'a. Yawwa. To wannan zaman tahiya kenan. Idan sallah mai raka'a huɗu ce ko kuma za a mata tahiya ta kai guda biyu, kuna ji? To mai sallah yana dama ya zaman wannan iftirashi ko kuma zaman tawarruk. Shi kuma zaman tawarruk zaki zauna ne akan cinye ki ta hagu ɗin nan haka. Kun gani? Kuna fahimta? Kaga bai nan ba. Kun fahimta? To wannan shine zaman mene? Tawarruk. To dan kika wannan zama na tawarruk din, to kina da haka wayannan kafa ta dama ɗin nan, ƴan yatsun nan suna nan yadda suke haka. Matuƙa ƴan yatsunki ba su sandare ba. Haka zaki wannan zama din, shine zaman tawarruk. Ka ku manta dama mun ce hannun ɗan hagu, hannun hagu zai shaƙo ina ne? Gwiwa, ko ba haka ba? Wannan na tahiya kuma zai zauna akan gwiwa, kuma a shimfiɗa zira'i akan cinya kenan. Kun fahimci wani abu? Ban waigo haka. Kun ga haka ake ko? Wannan na hagu ya zauna ina? Akan kafa a shaƙinan haka. Wannan kuma za ka ta zai zauna kan hannun yana kan gwiwa, shi wannan zira yana kan cinyar mutum. Ko mu ci abin ko? An fahimci wannan haka? Yawwa. To idan mutum ya yi wannan zama, har yanzu da ake wannan abu a sallah, duk mun ce duk sallah hankalinka na kan ina ne? Idan ka na kan ina ne? Inda ka sa goshi. To amma idan kika zauna wajen tahiya, to idan ki zai baro can zai koma kan ɗan yatsan ki ne. Wannan ɗan Ali da ake tahiya da shi, akwai da ake ce sabbaha. Eh, sabbaha wannan sai doma sai hankalinki idan ke koma kan wannan sabbaha din. Za ki ringa karkaɗa shi kina tahiya. Ba wai gabas da yamma ake kaɗa haka ba, da yawa za ga haka ake da shi. Kuna gani ko? Yawwa, wanda ga suna yin haka ne. Akwai masu yin haka kuma za ga su kuma haka suke yi. Shi ne malam Albani ce wannan sunan shi alhamdu warraf'u kenan, ba ta harik kenan ba. Cewa ko aka yi yuharriku sababahu yadu as-sabaha, annabi yana karkadawa. Da haka haka za ka aje hannunka sai ka ringa kaɗawa. Wasu na ganin sai sun yi haka suna watsa sai ta haliki, saboda an ce yuhalliku haka ma daga ta haliki ne, shine ba da wakafa mai sura ta zero. Shi da abin da ake ni ba wai dole sai an yi haka ba. Za ga wani sai haka sannan sai haka, shine ake abin a no, haka ake dunkulewa. Saboda hadisi ya zo cewa annabi na ɗora babban ɗan yatsansa akan babban ɗansa akan sauran ɗan yatsu ɗin. To idan ka haka baka ɗora akai ba, ina fatan fahimci wannan abun.
Yawwa, haka za ka ɗora shi sai mutum ga mene? Karkaɗa shi haka. Kuna lura? Karkaɗa shi. Ka gan haka kana harraka shi ne. Annabi ya ce yin haka ɗin yana wa shaiɗan zafi, ya fi bulalar wuta zafi akan shaiɗan wannan kaɗa hannu da ake. Amma hankali igini kina kan wannan abu. Ko mu ci abun ko? Kun gani da ake zaman ne ko? Kowa ta fahimta? Masha Allah, Allah muku albarka. Allah muku albarka. Da mu da ku gaba ɗaya Allah mana albarka. Yawwa, to kun ga aka haka. Next abin da za a fara shi ne mene? Maganar tahiya. Ko? To tahiya kana fara kai haka zaka ba tahiya. Za mu kanta lafazin tahiya da ɗan gyare-gyare, masu basira da ƙwazo su iya da gyare-gyare da ake. Za ka ce akwai sigogin tahiya da manzo Allah aka samu daga wajen shi da yawa. Kuna yau barin gyara muku na buka mu je na wajen. Wancan zama na tawarruk da muka ce, ƙafarki ta hagu in ma ki bar ɗan yatsanki haka. Kun fahimta? Idan ba ki da dama haka, kina dama sai ki kwantar da ita ma ta hagun, sai da ita da ta dama, a ta daman da ita sai su tada su kalli dama da ke kenan. Kun kalla? Eh?
Su gani ba sosai.
Kuna kalla? Wato ko dai ki haka ko kuma ki haka, duka ya tabbata. Ina fata mun fahimta. Wanda dai ya fi maki sauƙi, in kuma ƙarfin jikinki ya zama bai sandare ba, wani lokacin ki wannan, wani lokacin ki mene, ki wancan ɗin. Allah samu dace. Ta yanzu mun gama tahiya, a za mu fara tahiya. Abin da ake karanta shine at-tahiyyatu, ɗauki guda ɗaya ce kawai sai a gyara. At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine tahiyar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, wanda na ga cin tahiyoyi mafiya inganci. A cikin lafuzan tahiyya din akwai gyare-gyare da yawa, ba sa faɗin attahiyatu lillah, wasu na ce attahiyatu lillah, attahiyatu, attahiyatu ba daidai ba ne. Attahiyatu, tahiyya akwai madda. Kun gane mene ake cewa attahiyatu? Attahiyya sai kin ja attahiyatu lillah, ba attahiyatu lillah ba. Ina fatan fahimta. Attahiyatu sai ce wassalawatu wa tayyibatu. Assalamu ala nabiyyi. Na'am, akwai malaman da suke ganin ya halasta din a faɗi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Na'am, lakan ta Bukhari da hadisan suka rawaito zaka cewa a rubucen a hadisan sun zo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu din ne, alaikan zaka gani an faɗa. Kuma tsawo hajiya waje ta ɗan jingina, zauna na hajiya, yawwa, ɗan jingina. Kun fahimta? Assalamu alaika, kuna jina? Ya zo a hadisi, amma kamar zo a ruwayar sauran sabai cewa annabi da ya rasu sai sabon manzo Allah suka koma suna cewa assalamu ala nabi. To wani abin za su da kane koko sai da umarnin manzon Allah? Sai da umarnin manzon Allah. Ko bai tona abin ko? Wannan yana cewa kenan abin da ya fi dacewa shine mu ɗauki aikin sahabbai wanda shi ke fassara mana abin da ake bi da wancan wajen. Allah sa kun fahimta. Amma har yau akwai malamai irin su Muhammad ibn Ali al-Ethiopi da sauransu suka gan cewa in mutum ya zo ta ya ce assalamu alayka yayi daidai. Amma tunda sun ce wasiya ce annabi ya bar musu, ku duba sifar salatin nabi na Albani cewa assalamu ala nabi din, tare da faɗin cewa assalamu ala nabi ba abin da ya kore na wancan din. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka abu da ba da fa zama dai shi kace assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah. Na'am, kin ga nan haka ya zo a ruwayan hadisin.
Ba wahdahu la sharika lahu a cikin wannan ruwa din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce tahiyya ta Abdullahi dan Mas'udu, Allah ƙara masa yadda. Amma akwai kala kala da duk sun zo daga manzon Allah, Nana Aisha, Abdullahi, wane duka su ruwaito. Dole kika iya ta sai na Umar ma, wanda yake ce ta Malikiya ake ita ma duk ya tabbata, at-tahiyatul lahi, at-tahiyatul azzakiyatu was-salawatu wat-tayyibatu, duk sun zo. Sai ki zaɓi guda ɗaya sai ki ringa yi. In Allah ya sa kin iya duka, sai ki ringa canje-canjen tahiya ɗin. Kun fahimci wannan abu? To yanzu a zaman tahiya, bayan kintsa zaman tahiya ɗin, mun ji mataki na farko, abu da ake na farko shine mene? Ita kanta mene? Tahiya ɗin. Ku kiyaye at-tahiyatu lillahi ɗin nan. Na'am. Abu na biyu da za ka yi bayan ka gama tahiya shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan gatan Allah kenan. Manzon Allah ba. Wato duk inda aka je, in dai kai musulmi ne, kana nan connected da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gani, ba za ka kira sallah ba sai ka kira sunan manzon Allah. Ba za ka yi iqama ba sai ka kira sunan manzon Allah. Ba za ka yi sallah gama ba sai ka kira sunan manzon Allah. Sannan aka ce ka zauna kai mai salati ma kawai ibada ce. Dan Allah dole bai shi manzon Allah daraja ba. To dan me yan bid'a sai sun mai kama kama kama, sun mai karama karame? Wannan ya shi manzon Allah wallahi. Yanzu wannan ke cewa takalmin ka yafi kowa, me yake so, wani sako, me fa'ida za a samu sakamakon haka? Ka aje mutum kana cewa takalmin ki yafi kowa, ta me kenan, me fa'ida, me alkhairin da ke cikin wannan, me za a samu na cikin wannan abu? Har kuma ya zama abun musu da argument da zage-zage da cin mutum ya ce a ciki, bayan ba aya da faɗa, babu hadisi da ya faɗa. Allah shi kyauta. So kina gamawa zaki salati ne, salati Ibrahimi, ba wanda kika zaba ba. In kika tayi salati zaki ce zaki salatin manzo Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shi ake cewa salati Ibrahimi, wato salatin da akwai ambatan Annabi Ibrahim a cikinsa. Wannan salatin yana da matuƙar muhimmanci ku fahimta. Da Allah ya ce mu musulmi mu ringa manzon Allah salati a cikin suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabban manzon Allah masu fasaha da imani sun samu manzon ka ce ya Rasulullah sallama, mun san cewa assalamu alaikum, amma salati da aka ce maka ya zami? Annabi ya shiru, sai bayan lokaci da alama wahayi aka yi masa, ya ce na mai tambayar salati aka ce, to gashi ka ce Allah ya karantar da irin wannan salatin da bakin shi, kuma sai da jira umarnin Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan salatin shi kaɗai ake a cikin sallah ta yi. Da mutum zai cire wannan salatin, ka gama ta yi suka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ba ta yi ba. Ina fatan fahimta. Ko kuma ka gama sai ka ɗauko wani salati da aka ƙirƙiro ɗan kwali, wai shi ana ce salatul fati, sai ka ce barka salatul fati, ba ta yi ba. Wanda annabi ya karanta shi kaɗai ne za ka yi kan tsira. Ina fatan fahimci wannan abun. Wata ran za mu yi muku bayani da falala na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sunna ta zo da shi, wanda ba ta da buƙatar karama karama da yayi yayi wallahi. To da ka gama tahiyya sai salatin mene? Salatin manzon Allah. Abu na biyu kenan cikin zaman tahiyya. Sai abu na nawa? Abu na uku shine al-isti'azatu min arba'in. Ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu kamar da manzon Allah ya faɗa. Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Wa'annan wasu sharrori ne.
Wanda suna buƙata a maka sharhi dan ka fahimci me ake nufi da wannan matsalolin, ka gane muhimmanci ne yasa duk sallah annabi ce ka roki Allah akan wannan abu. Da haka malamai suka ce wajibi ne ma wannan isti'aza din a cikin sallah din. Kin gama tahiyya, kin gama salatin manzon Allah, to sai ki ɗauko wannan isti'aza ki, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Ai duk wannan azabin da muke da zuwa karatu ne muke nema kar mu shiga jahannama, ko ba shi ba ne? Haka ne ko ba haka ba? To in akwai wani abu da zaka yi ya hana ka shiga jahannama, ba wannan ba, wancan zaka yi ko wannan zaka yi? Wancan din zaka yi. To Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr. Allah ka kare daga azabar kabari. Wannan ya tabbatar da kabari ana azaba, akwai ni'ima a kabari, akwai ni'ima mene? Akwai azaba a kabari. Da haka sai dai Allah ne zai kare ki, ba wani wayo, ba a gado. Ha, ai babana shine wali ba, to sai me? Idan ba kai halin wali ba, aikin banza ne. Ai tafsiri mun ga muku, dan annabi Nuhu ina tafi? Ba wuta zai tafi ba? Matar annabi Nuhu, aurenta da annabi Nuhu ya mata amfani? Matar annabi Lut, aurenta da annabi Lut ya mata amfani? To Asiya matar Fir'auna fa, imanta da Allah ya mata amfani ko bai mata fa? Fir'auna ya cutar da ita? Ina fatan fahimta. Fala an saba bayna yawma idin wala yatasaaluna. Magana shine ka tsaya kai kawai. Dan haka muke neman tsari, Allah kare mu daga azabar kabari. Kowa ya tashi, Allah ka tsare mu daga azabar kabari, Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Sannan annabi ya ce mene? Wan fitnatul mahaya, da fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Daga cikin fitinar rayuwa shine ka rayu akan abin da ba sunna ba. Idan kika rayu akan bid'a, kin shiga uku. Kun san matsalar? Zai wahala mutum ya zo cikawa cika da imani. In ka rayu akan bid'a, za ka zo ne saboda ka cinye rayuwarka kan wasu abubuwa da ba shi manzo Allah ya zo da shi ba. Sai ka zo ƙarshe sai ka gane ka yi kuskure, kuma ba za ta gyaru ba, saboda akan abin da ka rayu akai kenan. Ina ba ta kun fahimci wannan abu. To daga cikin fitinar rayuwa akwai wannan. Sannan a cikin fitinar rayuwa shine ka rayu ba ruwanka da addinin Allah, kai ɗan duniya ne. Wannan ga cikin fitinar rayuwa. Daga fitinar rayuwa shine zama neman abinci shine damuwarka. Ko ba kana ko waɗansu yanzu yanda kuke taruwa, maza ba sa taruwa masu karatu haka. Kowa kai magana me yake cewa? Eh, neman abinci. Dole kai magana Allah ya tsarka ta mala, muna ji ana ƙoƙari, Allah ka san neman abinci. To shi abincin nan shi da yanzu ba a nemo shi ba, dan ba a gama neman shi ba, kuma za a gama ba. Kuma rayuwa ana counting, ana kwashe maka kullum, duk seconds ana kwashewa, tafiya za ka yi, tafiya za ka yi, za ka mutu kenan, ka je wajen Allah ka ce ka karar da rayuwa ka wajen neman abinci kenan. Na'am, neman abin iyalai abinci ibada ne, ya kamata mu san da wannan abu. Neman abinci don ciyar da iyalai da kula da haƙoƙinsu ibada ce mai zaman kanta. Ibn Taymiyya ke cewa yana daga cikin mafificin ibada ma nemo iyalan abinci da abin da su yi, ƙyale ta ce wasan ta bawan Allah. Kun banci wannan abin ko? Don haka wallahi mutum daga cikin fitinar rayuwa akwai wannan abin da mutane ke ciki. In ga mu kwata fitina kuma daga cikin fitinar rayuwa da bata gaza ta mai neman ma abinci ba, ya gashi akan mashin, ina za je? An kira azhar bai tsaya ya faki mashin din shi sallah ba. Da kai magana cewa wallahi ai ba haɗa ce fa ne ba ne. Tsayawa minti 5 kai sallah shi zai hana ka haɗa ce fa ne. Ya kai dan uwa, kun ga mazajen ku ringa ga mazajen ku gaskiya mana. Kun ga masu gaskiya, wani eh za ka fita nema, eh to mu ɗaga hannu mai addu'a, mu kanta fatiha, mai salatin manzo Allah. Allah ya datar da kai, Allah baka nasara, Allah buɗa maka, Allah baka halasi, hana ka haram. Amma ina maka wasiya, da ka ji an kira sallah, duk abin da kake ka za ka yi sallar nan. Sallar nan ba za ta hana, ba za ta sa Allah ya hana ka abin da za mu ci ba. Kuna masa haka? To ku nuna masu ku kuna zuwa makaranta mana.
Na? Ana tabawa. Ku nuna musu kuna zuwa makaranta, ai ko shaidan kaiwa ka dai. Wataƙila ta ma da tunanin ki ce ka wannan ƴar arziki ce wallahi karatun nan ma sai ki ya so maki Bulugul Marami sabo. Saboda ya ga abin nan dan to wannan an zo wajen. Kun fahimta? Babbai ɗauke ta. Sai yana ka zuwa makaranta? Ke mai addu'a fatan alkhairi da cewa kuma ya je ya kula da sallah din? A to ai ina jin sai dai in kin missing approaching ne. Ya danganta in kin nuna mai jahili dama dole za ku faɗa da shi. Ko ba haka ba? Eh mana in kina mai jahili da shi ko kuma da wasu irin kaushi-kaushin magana irin to alhamdulillah muna zuwa makaranta mu an koya mana a to baki nemi shiri ba. Ina fatan fahimta. Ku kun san da kuke kuna son maza su yi muku abu, kun san dabarar da kuke. Ana samu dace. To wala daga cikin fitinar akwai wannan abu. Daga cikin fitinar rayuwa jama'a shine akwai mutum ya tsaya wa karatun boko ka'in da na'in har ta hana shi yin ibadan Allah. Ina yana lecture, ina yana library, ina yana kaza, yana kaza. Gaba ɗayan ya dawo sai dai ka gan shi shirin ya buge abinci, sai can ƙarfe 1 dare ta yi zai sallah azhar da a magariba da isha. A muna ganin su, mun yi makaranta da su yan boko aqida, yan boko ibada, za ga mutum kawai wannan abu ya sa a gaba. Wani akwai test an ba da kaza da kaza, jiya gama kuma ka zo ka fi cin maki ma. Ina fatan fahimta. Zai ga wani ya kare ma da bin lecturori yana ɗan lashin su kuma. Sai kuma da ka je kai sallan ma ga abin nan gashi nan. Zai ga Allah ya buɗa maka a masallaci aka duba ka ɗan rubuta assignment ɗin S S S S, sai ka ji 17 18, shi kuma ya ci 10. Ina ba da bace wannan abu. Allah sai Allah sa mu dace. To daga cikin fitinar rayuwa akwai wannan. To daga cikin fitinar mutuwa kuma wannan shi fi kowane haɗari, shi ne mutum ya cika ba da imani ba. Duk sanda ɗan adam ya zo zai mutu, shaiɗan baya haƙura, sai ya zo ya iyayen shiga ka mutu baka da imani. Musulmi suna ce maka faɗi la ilaha illallah, suna tuna maka aikin alkhairi da kai don ka sa kwaɗayi wajen Ubangiji. Shi kuma yana ƙoƙarin ya murgwaɗa bakinka, yana nuna maka wani kulob wanda kai ne ciyama ɗin wannan kulob ɗin, ko kuma wani kwamiti kai ne ciyama ɗin, yana nuna maka wasu abubuwa don hankalin ya koma can, kakka tafi da kyakkyawan ta wajen Allah. In ba ya sa ba, shi ne sai ga mutum ya cika da kalmar ba kalmar shahada ba, sai dai ƙare da ihu da wayo da kuma a gyara mai gidansa ya ba wa na bashi ma gashi nan dai na taɓa ku labarin wanda yake taro sisi, da ba ku labarin mai cewa a gina gidajen shi ya sai kwano a wajen wani, ya sai kaza ya kaza ga sun na batan fahimta. To mafi sharri kenan jama'a, duk rayuwar da muke wato boda mafi haɗari shine ran da zaka mutu, a lokacin da zaka mutu. Shi sa ake so jinya ta zama mutanen kirki ke jinya musulmi, ya zama nursing ɗin nan ana shirya masu seminar, nurses musulmi a shirya masu seminar cewa ku zo ga yadda ake jinya. In ki ga wannan jinya asibiti, ku ringa ɗauko lokacin sallah ku tuna masa, in aga alama gargara ya an ga mashi kalmar shahada, ya za a yi kaza da kaza, a koya musu abubuwa da yawa gaskiya. Wannan kuma da aikin malamai ne da kuma ƙungiyoyi na addini. Allah sa mu dace. Sannan sai ki ƙara cewa mene wa min fitnati wa min sharri fitnati masih Dajjal, daga sharrin fitinar Dajjal. Abin da yasa na ce sharri fitnati masih Dajjal, domin ita fitinar Dajjal ba dama a guje mata ne, dole sai an haɗa ita. To amma me kake nema shine Allah ya kare ka daga sharrinta. Amma fitinar rayuwa Allah na ya ɗauke maka, fitinar mutuwa Allah na ya ɗauke maka, azabar kabari Allah na ɗauke maka da sauru, amma fitinar Dajjal sai ka ɗanɗana. To amma me kake nema shine sharrin Allah jari, Allah janye shi daga gare ka. To idan ka gama nan, ka gama aiki na uku a tahiya, a zaman tahiya, mun yi tahiya, mun yi salatin manzon Allah, mun yi sa'ada din daga abu guda huɗu ko?
To me rage kenan? Abu na huɗu a zaman tahiya din shine annabi ya ce ka yi addu'o'i, ka zaɓi addu'a da kake so kai ta tayi. Nan ma wajen ansar addu'a ne shi ma. Kin gama tahiya, kin gama salati, kin gama mai kenan kuma isti'aza. To yanzu waje ya rage naki. Allahumma rabbana atina, Allahumma rzuqni, Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazani. Mai wa kina da kishi kisha azzalima mai hada maki ciwon kai, sai ki roki Allah, Allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal hazani wal ajz wal kasali wal jubn wal bukhl wa dhal'i daini wa garbati rijal. Kin ci bashi can, kin ci bashi, kin fara ɓoye ɓoye, baki zuwa bin wani titin anguwa, kin daina fita sai da daddare, sai ki addu'a biyan bashi. Allahumma kafini bi halalika wa mene wa ghaibatika amman siwaka. Duk wajen addu'a ne. Kun fahimta? Rabbana atina duk wajen addu'a ne. Allahumma Qasim lana min khashyatika lizaki, rabbana kaza duk zaki. Allahumma rzuqni zawjan salihan wa waladan saliha wa kaza, duk wannan duk wajen addu'a zaki ta ɗiba ke wannan addu'a din. Kun fahimta? To dan kin gama wannan, mun gama abu guda huɗu kenan a zaman tayya. Abin da yake shine sallama. To kina zaunan nan dai shi ne yake sallama. Ita sallama na ɗayan guda, ko dai ki assalamu alaikum ƙwara ɗaya ya halarsa. Ita wannan ɗan kaɗan zaki juya kanki, ba sai kin juya haka ba, sai ki ce assalamu alaikum. Ya tabbata annabi na yin haka, amma ba wajibi ba ne kamar da ƴan izalar Jos suka ce sai dai ai wannan. Idan kai guda biyu har dan ba suke su, dan me kai guda biyu bayan kuma hadisi ya zo da shi. Ko kuma ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama, assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren hagu. Kun fahimta? Ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk wanda ke yayi cikin sallamomin nan, to kin gama sallah kenan, kin sallame, kin fita daga sallah kenan. Sai fatan Allah kuma ya amsa, sai Allah ya kalli zuciyarki kuma sai abin da rage da wannan yana wajen Allah ne kuma. To in kin gama immediately ana ke ce ki ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa uku. Saboda dole a sallah kin dai wani tunani, kin wasu abubuwa, to kina roƙon Allah ya yafe maki wannan abu. Sannan ki ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami. Wannan da kin gama sai ki. Sannan ana so ki kanta ayatul kursi bayan kin gama sallama, saboda annabi ce duk mai kanta ayatul kursi immediately bayan ya gama sallar farilla, sallar farilla banda ta nafila, annabi ce ba abin da yana shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Ayatul kursi da ka gama sallar farilla, mun fahimta ko? Sannan akwai tasbihi guda 33 kuɗin nan, subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, na 100 la ilaha illallah ɗin nan. Ko kuma kira subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ki 33, na 100 sai ki la ilaha illallah. In kuma lokaci ya kure kina sauri, to akalla ki goma goma, subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ki guda goma sai ki tashi haka nan. Duk ya halasta. Ko ki 25 biyar, duka lokaci bai zai a ce an yi wannan dalla dalla, amma dai ina fatan kun dan fahimci saƙon. Kun fahimci wannan abun ko? To Allah ya sa mu dace. Yanzu mun gama da magana sallah ta farilla kenan. Na?
Ce to idan mutum yana bin liman, sai liman ya sallame, shi kuma bai waɗannan addu'o'in ba fa?
Ya sallame?
Eh, liman ya sallame sallah, shi kuma bai waɗannan isti'aza ɗin ba guda.
Eh. Wai idan liman ya sallama sallah, ai shine jagora, shikenan kai ma sai ka sallame. Liman ya sallame, ko wancan isti'aza min arba'in da kake magana ya ɗauke maka liman. Su da limaman ne sun tsoron Allah, wasu suna da mugun saurin baki wanda da za a ba su lasifika ba za su yi wannan karatun a fili ba. Kaga kafin mutum ya gama tahiya shi ya gama ya sallame. Wannan sai ka wani irin speed suke da shi. To da za a ce mutum ya zo yi shi a fili ga speaker iri da ta ba zai wannan abun ba. Kaga ya zama akwai son zuciya kenan akan lamarin. Ko me ake, annabi ya ce Allah na son ka kyautata duk abin da kake. Kada ya zama a koyi a kyautace a fili, a fili ka a kyautata, akwai kuma a mene a yadda ake so. Na'am. Ka kuma ta akwai salatu tasbih da za mu yi fa. Yawa.
Malam, a wajen sallama, wani mu an yara a karatu gaskiya ba ce wai salamu alaikum ake ba, sai dai kai a
Wannan ta ce wajen sallama akwai zai sai haka sai sun kalli gabas. Wannan ba shi a cikin sunna. Ana yi aikin ga lokaci ba zai ba mu zikirorin nan duk ana yi, suna da yawa. Na kina bin liman? Eh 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 eh. Ba di zaki kin yi karin sallama, ai sallama uku kenan zaki a sallar, ai sallama biyu zaki kenan a sallar. Tunda kin wannan da liman, bayan liman ya sallame ki, ke kuma kike ƙari, to nan zaki ba di kenan. Kun yi tambayta tana bin liman sallah, sai sallama, sai liman sai ta samu raka uku. To da liman yayi sallama kaga ta kawo raka ɗaya, sai ta manta ta yi sallama. To yanzu za ta kawo raka ɗaya kenan, ba wasu ta lalace ba ne, raka ɗaya ta kawo kawai, in ta gama sai ta mene? Sujuda ba'adi. Eh, insha Allah.
To malam, wannan ma dai kamar makamancin wannan dai. Jiya mun sami raka'a sai muka ci ko guda ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai waɗansu yara ne kamar 'yan mata ne.
Na'am.
Sai wata tana musu bayani su tashi su cika ta guda ɗaya.
Eh.
Sai suka ce a'a, su ba haka suke yi ba.
Ba na kuske ba?
Ba haka suke yi ba.
A.
Shine sai na ce musu su tashi cika raka'a ɗaya, ai uku suka samu su samu guda.
Eh.
Na ce ku cika ta guda ɗaya, sai suka cika ta, sai na ce to yau su dawo tunda sallah ake yi. A yi musu bayani ta yi ƙila ko islamiyya ko kuma mu iyaye mata ka san ƙila su ba abin da dai.
Iya mata da yawa a wajen ku ake koyon abubuwa. Wani zamani ne muka tsinci kanmu hajiya, sai dai mu haƙuri, Allah kiyaye. Yara ba cika jin magana suke ba. Amma iyaye mata ai su ne duk wanda ka ga iyaye mata su ne tushen duk wani ci gaban ɗa namiji. Duk wanda ka ga ya zama na ba a duniya to mata ne. Ina fatan fahimci wannan abun. A da in iyaye suka gaya wa yaro yana ji, amma yanzu ga suna kallon reni yana shiga shi. Abin da mai Allah ke faɗa cewa wasu ne mata, 'yan mata ne aka samu sallah suka samu raka'a guda uku, ko da aka sallame su ma suka sallame kuma suka harɗe kafa suka zauna. To ku tashi ku ci ko da suka ce su ba haka suke yi ba. Wato kaga ba yau suka fara ba kenan, sun daɗe haka suke ma kenan. Akwai kuwa macala kenan. Kuna ji wannan abin da ke kansa, duk abin da ka rasa da liman, idan liman ya sallame za ka rama shi, ko ce za ka ciko shi. Idan raka'a ɗaya kawai kika samu da liman, za ki taki kawo raka'a guda uku. In biyu kika samu za ki kika sa za ki kawo raka'a biyu. In ɗaya ne sai kin kawo raka'a guda ɗaya. Duk abin da ka rasa baka samu tare da liman ba, wanda inda kai kaɗai ne za ka yi, to sai ka kawo wannan sallah ɗin. Sannan idan mutum ya haka da gangan, sallar ta mutu gaba ɗaya. Amma idan ya da kuskure shi ne aka ce akwai gyara, sai ba'adi ya gyara wannan abu. Da haka waɗannan 'yan mata da suke wannan abun, to gaskiya sun taro match, za su je su ta tuba wajen Allah Ubangiji, Allah maɗaukacin sarki. Abin suka yi na baya ɗin nan fa sun yi kuskure babba, domin wannan sallolin fa da suka yi na baya ba su fa. Idan har ba'adi ta kama mutum, suka ce sai bai yi ta ba, ko kuma wani abu suka ce, ma'ana irin wannan abun ya samu disan raka'a biyu ce kai da liman, ko raka'a ɗaya ce ka manta baka yi ba, sai da kai nisa aka samu kwanaki, suka ce tuke sai da ka canza sallah gaba ɗaya. To yanzu wannan salloli na ba za su gano su. Da haka sai dai tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah shi kiyaye. Na'am, yi sauri, ko ba kwa son salatu tasbih ɗin nan ne? Na'am. Na'am. Manya in za su yi sallah suna mene? Eh. Oh, wai za a yi sallama ma tun wajen tahiyyar ma, idan aka washe ga ɗaga hannu haka, an zuba su haka, sai wani haka. Wannan duk ba shi a musulunci. In fahimta? Daga gama tahiyya ba wani hannu ake ɗaga a aji haka. Sannan ba wannan kamar ɗan jangwargwada da ake, babu wannan. Kawai kina gama tahiyya ki kawai ki assalamu alaikum, ana jiyo da kan ne kawai shikenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi, shikenan. Zuwa makaranta kenan. To wannan ta riga. Na'am. Mutum ya zo sallah ashar. Na'am. Na'am. To abin da mutum ya fi kamata shi ne ya lazumci abin da yake guda ɗayar manzan Allah. Shi dai manzan Allah ce bai wuce raka 11 dare. To da mutum sai lazumci guda, in ashan ɗin kika ya wadatar, in kin tashi dare sai ki raka a guda biyu masu tsawo, ki zo da ke ta wasu ibadun. Akwai ibadu da yawa cikin dare ɗin. Kun fahimta? Mutum ne ashan da tahajjud, wanne zai yi? Idan ta yi ashan za ta haɗa da ashan da tahajjud. To in aka haka zai zama duplication. Can an yi raka 11, nan ma an ƙara 11, kuma annabi 11 kawai ke yi. Kun fahimta? To ki zaɓi ɗaya, in ma ki ashan, in ma ki tahajjud ɗin. Yawwa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, yanzu kamar sallar nafila haka, kamar tarawih ko tahajjud.
Na'am.
Liman sai ya ɗan wuce mutum da ko raka'a ɗaya, biyu ko uku. To za a rama?
Eh, ana sallar tarawih sai liman ya wuce ka da wasu rakawoyi, don kada za ka rama. Ka zo sai ka tada liman ya raka ɗaya, da aka yi ta biyu sallame, za ka tashi ka kawo raka ɗaya, sannan kai sallama sai ka ci gaba da bin liman ɗin. Na'am.
Tambaya na farko, kan da mutum ya yi in zai so irin zaman da ake yi a cikin gari nan mutum ya tashi a tsaye.
Na'am. Eh.
Kamar mun da muke ciwon kafa za mu iya zama haka na sallah.
Ba dole ba ne, sai ki zaman da zaki iya. Allah ya san abin da zaki iya, inda gangane ya sani, wanda kika san shi zaki iya yanzu, to shi zaki. Kun gane?
Na biyu kuma, na biyu kuma kamar mutum ya gama tahiyya na salatu annabi su sallan nafila ko farilla ne, ko nafila ko farilla.
Na'am. Mm. Duka kowane, ko nafila ko farilla.
To wannan kalmar guda huɗu ne duka za a yi.
Eh, duka. Tambaya take cewa sallar wannan tsarin da muka kawo, sallar farilla ko nafila, duka iri ɗaya ne. Eh, na'am. To ajiya.
Salamu alaikum, sauran guda ɗaya da Allah na manta.
To aikin bari ya bar sai an dawo kanki kuma. Na'am. To sai wata daga murya, bana jifa. A na'am. Wala bana jifa. Ni ne bana ji, ni kai kunne na ɗauko ɗan sallah kafafuwanta a waje. Na'am. Ana sallah tana Facebook. Eh? Tana riƙe Qur'ani. Ana sallah. Kamar sallar tahajjud kenan? Yawwa. To na farko dai ku sani, mu yi bayani cewa daga cikin sharaɗin da gwamnati ta bayani ba shine sittata al'aura. A sallah wajibi ne. To mace ka'idar sallata shine sai ta rufe dukkanin sassan jikinta in ba tafin hannunta da fuskarta ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka wadda ta sallah ƙaurinta a waje ko ƙafafuwanta a waje, to ba ta da sallah. Lallai ilalle sai ta rufe ƙafafuwanta. Ina fata fahimci. Kuna jin wannan magana? Ƙafa a waje babu sallah, sai an rufe ƙafafuwan nan. Rufe ƙafafuwan nan ko safa kika sa, ko kuma dogon siket, ko kuma dogon hijabi har ƙasa, ko kuma irin zulumbo rigar nan haka, duk dai abin da ke a tabbatar da an rufe wannan ƙafa ɗin. Lalle a kula, akwai matan da ba sa wannan damuwa ɗin. Sannan in ana sallah bai halasta ba liman na katu ke ke ɗauki Ƙur'ani kina dubawa. A abin da Allah ce shine in yana katu ke ki saurara, ba ruwan ke dai ki saurara ki ji abin da liman ke faɗa. Amma in karatu ke jin to zauna a gidan ki je ki karanta da Qur'ani ki karanta. Allah samu dace. An kai kadai ne? Ya halasta. Idan ke ce limamin kanki zaki sallah, to ya halasta ki ɗauki Qur'ani ki karanta. Eh, wannan ba matsala insha Allah. Bari da malama ƙarashi.
Yauwa, abin da nake son tambaya, kamar yanzu da aka sallan tahajjud, mutum ya je ya yi ya samu kuma ya yi tarawih, zai iya sa wannan kuma.
Na'am. Eh. A ɗaya zai kawai.
Insha Allah. Na'am. Sallah mene? To, tsarki ke nake magana. To, wannan ita ko tana jawo hankali cewa maganar tsarki ya kamata a magana, shi ma wasu ba sa kula da tsarki. To shi kuma matsala da ai shi sa muka fara ji muka ce sai mutum ya kula da tsarkin jikinsa, tsarkin tufafinsa, tsarkin inda zai sallah. Har wata ta kawo wajen fitsari, wata ta fitsari zai mata tartsatsi. Idan yi tartsatsin nan fato shikenan sai an wanke wannan wajen da ya tartsatsa a kan shi. A kayan da Allah. Sannan an je fitsari ba daga tsuguna fiw a tashi ba, mu ba arna ba ne. A tsaye, anya mace ta fitsari a tsaye, a duk zai fallatsa mata a jiki. Infection. To sai a gyara, sai ki tsarki ki tun daga gida ki kafin ki fito. Ko ki shiga gidan makwata sai kina gudun infection. Amma mu nan masallaci a saurara, iyakai mu muna nan daro ana sa magani, ana sa haifo, ana sa Dettol, ana wanke bayika. Kuma ya kamata ku taimaki kanku wajen wanke bayikan kanku. Kuma akwai lada mai yawa idan ka zo ka taimaka aka gyara bayi. Akwai lada mai yawa. Tunda annabi ya ce imatatul adha an tariqi sadaka. Zai ga wani ya misbehaving ya kwabar da majina, in kika kauda wannan majinar za ki samu ladan sadaka. Ko da majina falantana abin da ya fi majina. To kun ga taimakon kanku wajen mene? Wajen tsabtace bayin naku. Ko mata sun fi kowa sauran ɗaukar infection, sun fi kowa sauran ɗauka, tunda cuta ce wadda tana tashi daga nan ta koma nan wajen. Gaskiya ne, dole ku ringa gyara bayukan ku. Akwai kaya da ake ajiyewa, in babu a yi coordinator magana ya providing ɗin waɗannan kaya, Izal da wane ne. Akwai dattijo wannan ga ta can a baki, kullum aikin kenan, tana nan wuni kafin ku zo duka sai ta zo. Allah saka mata alkhairi. Ya kamata ku yaba mata abin da ke na dattijo wannan take ne. Yawwa, tana wajen ko? To. Ai na ji shine yanzu tsaya ma, shine nake cewa, shine yanzu nake cewa a taimaka a gyara, ba sai ku kadai ba. Yawwa, aikin Allah ne kowa yi. Yawwa. Sannan kuma din ma wadda ta samo ya isa ku zauna, wadda ta samo Dettol ta kawo, wadda ta samo Izal ta kawo, ita ba ta zo a dan wanwanke kima a ga bai na kanshi yana da abin nan. Ka ku zo ku ta fama kuɗin za a muku cefa ne ko wajen magani.
Wanda take da damar yadda za ta yi tiling ɗin Wanda take da damar yadda za ta yi tiling ɗin abin nan ɗin za ta
Eh? To Malam Bashir ya ce in wata ta za ta yi tile ma ana maraba da ita ko? A sa tile ai zai maganin wasu abubuwa ko? Eh? To Allah ya samu dace, to za a san Allah yadda. Hai. To shikenan, ke daga kanki malama. Kuke tsallake? Sai dai ku zo masallaci. Sai ku zo masallaci. Amma mace ce sallah a gida ya fi mata ba suka ce annabi ya faɗa. To kun ga, to yi sauri malama. In kiyanta mene? Eh. Ba sai ka yi ba. Idan mutum ya gama kanta fata zai bismillah, a ya gama kanta fata zai kanta sura, ba sai ka yi bismillah ba. Gaskiya ke kaɗai shi ke da malama. Ku haƙura duka. Abin da rage to ai bar ku ji, in kun zo makaranta ne bayan sallah da yasa aka kare wannan masu tambayoyi ma a kujera sai bayan sallah za a karanta masu tambayoyinsu wanda suka rubuto kenan. Abin da yasa nake so mana bayani game da salatu tasbihi ɗin nan, sallah ce mai matuƙa falala. Ya tabbata manzon Allah ya tabbatar da wannan sallah din, tare da cewa akwai malaman da suke ganin cewa hadisin bai inganta ba, amma ya tabbata Har wasu malaman sun rubutu na musamman akan tabbatar da ingancin wannan hadisi. Daga cikin wasu ka tattauna ingancin hadisin akwai Malam Muhammad Nasiruddin Albani, Silsilatul Ahadisi Sahiha. Sannan ɗalibin sa Ali Hassan ya rubutu a kansa, da magabata da yawa da suka tabbatar da ingancin wannan hadisi din. Na'am, an samu wasu inkarin ingancinsa, to amma inkari bai rusa abu, bincike na ilimi ke tabbatar da shi ko rashin tabbatuwarsa. A ƙa'idojin ilimin hadisi an bincika an tabbatar da ingancinsa. Sannan kuma ma masu musun abu za ga masu halartar da cewa ayyukan falala ana yi aiki koda da hadisi da ifi ne. To me zai sa su inkarin salatu tasbihi kuma? Allah samu dace. Wannan wata amsa ce ga wasu maganganu za su iya yawo a kanta. Amma salatu tasbihi sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kamata mu sauna abu, ba wai sai a azumi ne ake yin ta ba, inda ma muna faɗakarwa ne saboda lada a azumi yana nununkuwa, ibada a azumi tana nununkuwa, kawai shine dalili kawai. Amma kowace rana, a kowanne wata, a kowanne mako za ka iya mene wannan salatu tasbihi. Baffan manzon Allah Abbas shine manzon Allah ya ce mashi bana maka kyauta ba, bana baka kaza ba, dan baffa na ya ce zan baka abin da yake Allah zai kankare maka zurbinka na farko da na ƙarshe, na ɓoye da na fili, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kai annabin ga lissafo falalloli da darajoji na mene na wannan salatu tasbihi din. Shi annabi ya ce za ka yi raka guda huɗu ne. Salatu tasbihi raka nawa ake? Raka za ka yi biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Kun fahimta? Yawwa. To in ma hudun za ka yi gaba ɗaya, don suna ganin har hudun ma za a yi gaba ɗaya. Yadda ake, ka kuma ta da niyya mun yi bayan dama. Yanzu kina ta salatu bi kin san addini ke bi salatu tasbihi zaki a lokacin da ya ta'ala sallah, ko bayan azhar ne kafin la'asar, kun fahimta? Ko ba magariba kafin isha, ko bayan isha kafin cikin dare, ko cikin dare, ko rana ta fito kafin azhar, duka ya halatta ina fula nan ko. To duk ko lokaci zaki yi wannan salatu tasbihi din. Sai ki taki kabbar raka'a guda, zaki kabbar harama da niyyar salatu tasbihi din. Idan kika yi, zaki duk waɗancan abubuwa da muka lissafa, du'a'ul istiftahi, isti'aza, basmala, karatun Fatiha, karatun sura, duk zaki. To sai dai da kin gama karatun sura kina tsammanin ruku'u ko ba ruku'u zaki ba, a nan sai ki kanta tasbihi din, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kafa ɗaya kenan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, bi kenan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, uku. Haka zaki har sai kin kafa 15. Kafa nawa? Kina tsaye. To sai ki tafi ruku'u, Allahu akbar, yadda aka kwatanta ruku'un can dai, ki tabbatar ki mai kyau, sai ki kanta mene wannan tasbihin, amma kafa nawa? Kafa 10 shi kuma. A ruku kafa nawa? A tsaye ne kafa nawa? A ruku kafa nawa? Kafa 10. A ruku'u kafa 10 ne. In kin gama sai ka ɗau sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran, sai kuma ki sake maimaita wannan tasbih kafa nawa? Kafa 10. Kafin ki je sujuda kafa 10 zaki. Yanzu mi kafa nawa kenan? 30 da. Sai ki tafi sujuda. Idan kika sujuda sai ki kanta shi kafa nawa? 10 shi ma. Mun yi kafa nawa? Idan kika ɗago sujuda kafin ki tafi ta biyu, nan ma sai ki kanta kafa 10. Nawa? Idan kike sujuda sai ki ƙara kafa nawa? 10. Ya zama nawa? To idan kika taso zaman jilsatul isra kafin ki miƙe sai ki kanta kafa 10. Ya zama nawa? 75. To idan kika tashi kika yi Fatiha kika yi sura sai ki kanta kafa nawa kuma nan? Yawwa, yan gari sai ka raka kafa 15 ko? To sai ki a sujuda, a ruku'u, in kin dago ki, in kin je sujuda, in kin dago a bakawa, in kin koma. Idan kika zauna tahiya, kika yi tahiya ki tsaf, kika gama duk abin da aka lissafa na tahiyan nan da ake yi guda huɗu aka lissafa, Da muka lissafa tahiyya, salatin Annabi Isa, aza da doyi, sai kuma ki karanta kafa 10 kafin ki sallama ba. Kin fahimta? Ai shine zai kama maki kafa 150 kenan a raka'a guda biyu, ko 150 a raka'a farko. Kafa da muka lissafa. To yanzu mun ce in kin ɗaga ki sai a shi ya bari mu lissafa abu a hankali. A tsaye ki ƙara yin kafa 15, ya zama nawa kenan? A kin tabarka ta biyu a tsaye kin raka kafa 15, kafa 90 kenan. Idan kika ruku kafa 10, 100. In kin ɗago kafin ki sujuda nawa? 10, 110. A sujuda ki nawa? 10, 120. Kin ɗago kin 10 nawa? Kin tafi sujuda kin yi 10 nawa? 140 ko? To idan kin gama tahiyya kafin ki sallama kafa 10 nawa kenan? Yawwa. To idan ke tashi raka'a ta huɗu kin sallame, zaki raka'a guda biyu na gaba. Mun fahimta? In ma zaki dora ne ki raka'a hudun a tsaye, haka zaki maimaita irin wannan. Shi ne in kika lissafa zaki ga tasbihi guda 300 circir. Kun banci wannan abun ko? To wannan ita ce ake to in kin gama gaba ɗaya sai ki sallama. To dan kai sallama ba wata addu'a ta ake ta musamman ba, ba wani abu ake ba, balanta naka ci kenan kai salatul tasbihi kenan. To duk wannan falala ana fatan kin samu kike wannan addu'a din, idan ke wannan sallah din. In ma kina wata addu'a, to a tahiyya kafin ki sallama zaki wannan addu'a din. Kun gano wannan abu? Annabi ya ce in kana dama duk sati kai, in baka da dama ai kullun kai, ko duk sati ko duk wata ko duk shekara. Annabi ya ce in baka san ko da sau ɗaya a rayuwa ka tabbatar da kai wannan sallah din. Allah sa mu dace. Ina fatan an fahimta ko? To Allah shi datar da mu. To ina ganin a mun gama da wannan kenan, kuma za mu dakatar da za mu tsaya nan sai in Allah ya kai mu ko? Dole akwai 'yan mintuna kaɗan.
Fara tambayoyi.
Na?
Tambayoyi.
Ban ji ba.
Tambayoyi.
Tambayoyi za su samu shiga ne?
A akwai 'yan maganu da masu da yawa ba su da za mu ɗan yi su insha Allah a nan wajen. Amma ina ganin ya kamata zama off record ne ko?
Gaskiya. Gaskiya.
Yawa, to za ku yi dakatar da ka shi kenan jama'a ko? To me rage hajiya? Oh, to shi ma bari a yi magana wanka a gurguje. Wanka, kuna ji, wanka na ibada, ko ji daga wankan janaba, wankan haila, wankan biki, wankan juma'a, wankan sa harami in za ka je aikin hajji, sai wanne kenan?
Shiga musulunci.
Wankan idi
Shiga musulunci.
na shiga musulunci. Kun ga dole al'aqsalul wannan wanke-wanke na ibada duka iri ɗaya ne duniya ke bambanta su. Aniya ko suka sha bamban. Kuna jin wannan? Aniya suka sha bamban. Sai wankan da yake na al'ada da na wankan biki shine kawai aka so mace za ta sa turare wanda ba mai cutarwa ba, ta bi ɓangaren jikinta da jini ba ta mata ɗan sa auduga ta goggoge ta goggoge saboda kaucewa ƙarni. Ina fatan fahimci wani abu. Shine kawai bambanci. Sannan mace in tana da kitso, idan wanka al'ada ne, ai wanka al'ada ko kuma na biki, za ta tsefe gashin kanta. Shi ma akwai agima tsakanin malamai, za su za ta tsefe ba, amma dai akwai tsefe kai. Magana wadda ta fidda ke daga musu malamai shine ki tsefe kanki zan zaki wanka al'ada kin tsarki ko wankan biki, akwai tsefe kai a nan wajen. Amma in ba shi ba, wankan janawa ba tsefe kai, wankan juma'a, wankan idi duk ba tsefe kai. Amma na al'ada da na biki wannan dukansu akwai mene? Akwai tsefe kai a wanka a cikin shi. Kun gane wannan abu? To shi wankan na ibada akwai siffa ta ijiza da malamai ke faɗa. Sifatul ijiza, da za ki zo da niyyar wankan kawai sai ki buɗe shawa ki ta kawai ta zubo miki da ruwa, ki jujjuya ki ta taɓa ko ina taɓa ruwan kawai, ko ina jiki ki taɓa ruwa, ki ɗauki ruwa ki ɗan gugutsa baki ki, shikenan. In dai ruwa ya shafi ko ina ya wanke ko ina, shikenan.
Wankan janaba yayi, wankan al'ada yayi, wankan kaza duk an gama. Wannan suna ta sifatul ijza. Amma akwai siffa mustahabba wanda aka so a yi mutum taki daki daki bayan farko. Shi wannan mustahabbi din shine ana so mutum ya fara yin alwala, ya wanke gabansa. Ina fatan fahimta. Ya wanke gabansa, in ya wanke gabansa sannan kuma ya zo mene? Eh, sai fara yin alwala ne da aka sani, alwala ta sallah, kafa ɗaiɗai, ba kafa uku uku ba. Alwala ta sallah kafa ɗaiɗai. Don mutum alwala ta sallah shi ne sai mutum kuma ya ɗan jangolo, ya ɗebo ruwa, sai ya samu gashin kansa ya ɗan cuccuɗa, ya ɗan samu gefe-gefen abin nan ruwa, dan shi ruwa ya ɗan amfanin wannan ya zo a sunna. Sannan malamai suka ce yana da hikima, gashin kai, ƙofofin gashin kai iska na iya shiga ciki. Idan kika kwara ruwa lokaci ɗaya zai iya shiga cutar da ke samu ki ciwon kai da zazzaɓi da mura. Amma wannan ɗan dandanne shi da gogo ga mai sai maza sai ɓame. Ina fatan fahimta. To bayan an yi wannan, sannan sai a ɗebo ruwa, kan fato ruwa, a wanke kan gaba ɗaya da fuska ɗaya, a ƙara ɗebowa ruwa a wanke kan da fuskan biyu, a fara a wanke uku, kan gaba ɗaya za a wanke nan kuma yanzu ba wai gashin ba kawai. To sannan sai a fara wanke ɓangaren dama. Kun fahimta? In mutum ya fara wanke ɓangaren dama, sannan sai zo wanke ina ɓangaren hagunsa. To amma duka wannan a wajen alwalar ya ga shi suna manzan Allah, idan mutum ya gama shafar kai sai bar ƙafafuwa ba sai ya wanke ba, sai duk ya gama wankan gaba ɗaya, ko da a tasi ne kuwa. Sannan ƙarshe duk ka gama sai ka zo ka wanke ƙafafuwanka, shi ke nan gama wankan. Kowanne ne dai haka ake masa. Kun fahimta? Mun ce kala biyu ne, akwai sifatul ijza'i ko shine wanne wanda kawai ka ɗebi ruwa a kofi ka wawwatsa kawai, ko ka sa shaya duk ko ina, in akwai rafi a kusa da ke kika nutso kika fito, shikenan duk wanka yi. Kun fahimta? To amma akwai siffar da aka fi so, shine sifatul mustahabba, shine wannan a wannan alwala. Kun fahimta? A goga, a shafa kai, sannan a wanke kai bayan an tsarki kenan, a wanke ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu, sannan a wanke kafa. Sannan wankan janaba ko irin wanka kai babu maganar addu'a bayan an gama ko addu'a kafin a fara. Abin da kenan wannan bismillah ɗin da muka ce shine kawai zaka faɗa, ba wai kuma ka ce bismillah Rahman kuma zaka sallah a yin asirance kawai haka za a yi bismillah shikenan ya wadatar. Jama'a an fahimta? To amma dan Allah me wahala a cikin wannan wankan? Amma wata tana nan yanzu ta shekara 40, 50 ba tana sallah ko 10, sallah ta Allah biya sa, saboda ba sai da ake yi ba. Wata ba ta yi, an ce sai ta haddace wata sura shafi ɗaya shine niyya. Ita kuma bakin ya san da ne ba ta islamiyya ba tun tana yarinya. Allah kyauta. Hajjiya ke ce mini? To na'am. Eh, shi cuɗawa da mene? Eh to cuɗawa duk da wannan malamai suka ce ba dole ba ne wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Amma za mu na malikiya da abin da ake buƙata shine ruwa zai shafi ko ina. Idan mutum ya ci cuɗa babu laifi din, amma in ruwa ya malala a ko ina a jikin mutum ya wadatar. Kun fahimta? Ba wai sai mutum ya ga kama jikin shi na diddirzawa ba, ba shi a cikin sunna. Eh, ba wanda dalilin da ya ishara akan wannan abu. Mazhabar malikiya ce kawai ta zo da wannan magana din, amma babu dalili akan haka. Wanka abin da ke shine kawai ruwa ya malala ya bi ko ina a cikin jikin mutum. To idan mutum ya cuɗa shi, to wannan musabi ne, ba dole ba ne. Yawa sai wa kuma? Na'am, akan salatul tasbihi ba mene a gama guda 100 ko ba a yi guda biyu, ai ba zai tasbihi guda 300 ne, da za ki guda 100 kuma a cikin raka biyu ba mene ba a yi a sujuda. A baki ji ba ne a sujuda a guda guda 10 addu'a a cikin sujuda a za ki yi mana.
Duk aikin da ake na sallah in kin gama sai ki ɗora wannan tasbihi ɗin. Eh. A kan me? Eh. Eh. Ya wadatar. Idan dai bata lalace ba taimama ɗin. Cewa taimama mutum zai yi sallah sama da ɗaya. Jiya mun yi bayan shekaran jiya mun bayan cewa ya halasta sama da guda ɗaya ɗin. Ana samun dace. Abin da ke faruwa, mu 'yan malikiya ne a nan, akwai mazhaban malikiya ta yi ƙarfi a cikin mu, to wasu karatukan na malikiya mafi yawa daidai ne, wasu kuma akwai gyara, wasu mazhaban su ɗauka ba, kuma gaskiya tana ɗaya mazhabar. To da haka ba za mu ce mu sai an yi malikiya ba, sai mu ɗauko wani wata mazhaba ɗin ne. Ina fata fahimta. Wasu abin da kuke kuna faɗa ɗin, eh, akwai su a karance, amma ba daidai ba ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Abin zan ba ku na kurkuza ku iya ganewa. Imam Malik ya ce sadakin mace sai ya kai rubu dinar. Rubu dinar kuma yanzu muna jin sadaki inda za a lissafa ya kai wajen 300,000 ne ko? Ya ce dole auren da zai inganta a wajen shi sai in mace ta samu sadakin da ya kai rubu dinar. Rubu dinar ɗin kuma da ya tuka 300,000 yanzu. Kuna ji? Kenan in aka sa sadaki ƙasa da 300,000 nan yanzu, haka ne ko?
Kusan.
Nawa ne?
Kusan haka ne.
To in aka sadaki sama ƙasa da haka a wajen shi aure bai yi ba. To amma Imam Malik hadisi ne faɗa ka koko sai ce ba hadisi ba ne. Amma ni na ga cewa ɓarawo wanda za a yanke wa hannu idan ya saci abin da bai karo dinar ba, ba a yanke mashi hannu. Da zai saci 10,000 ba za a yanke mai ba, 50,000 ba za a yanke mai ba, dubu kaza, sai an auna abin nan ya kai rubu'u dinar sannan a yanke mai hannu. To mace ma tun da za a sadu da ita, ita ma sai an ba ta rubu'u dinar. To kaga wannan kiyasi ne da kanshi kawai. Alhalin ga annabi ya ɗaura aure da baƙin zobe kawai. Wani ya zo ya ce yana son aure, annabi ya ce je ka kawo kuɗi, ya ce bai da kuɗi. Ya ce kai ko da zobe, wannan zobe ko ba na azurfa ba, ka je ka kawo, ya ce ko shi babu. Annabi ya ce je ka samo ko me, ya ce babu. Ƙarshe da me aka ɗaura auren? Da Fatiha da Ali Imran aka ɗaura auren. A shi kaga ana yi kenan. So babu iyaka abin. To yanzu wannan fatawa sai mu ce sai mu zauna a kanta bayan mun gane kuskure ce, musamman har da ake ciki yanzu ga 'yan mata na sun cika gari ba mazaje, ga zawara nan sun cika gari su ma. Na ga ana 'yan mata ana masu shegantaka, wai sun je suna sa sunan samari a cikin sallar dare. Da ya ce to ai sun yi gaskiya tunda kun koma gefe kun ƙi zuwa, ko ba haka ba? Gara ta kira ka a sallah, wani da Allah turo shi. Ina fatan fahimci wani abu. Kawai a ba da 50,000, 20,000, 30,000 a ɗaura aure a wuce wajen. Allah dai samu dace. Na.
Dangane da wanka, wani ce nake mata bayani akan wankan, sai take cewa ita yadda aka koya musu wai za ka iya yin da soso da sabulu saboda ruwan ɗan iyaye kawai.
Wannan wata magana ta ce za a yi soso da sabulu wankan ibada? Eh, abin da ake nufi
Ko da na gawa ne wai za a iya mai.
A shi gawa nashi daban zai magana. Abin da take nufi shine idan mutum yi wanka, ga wankan janaba tare da ke, kuma za ki wanka zai fita ofis ko na gayu, sai ka je ki wanke jikinki da sauran sabulu, sanda za ki ɗaure jikinki shi sa da niyyar wankan janaba ɗin, wannan wankan ya wadatar. Kun fahimta? Ba ta nufin wankan da sun sabulun shine wankan janaban ba. Sanda za ka ɗaure jikinka, an tambayi mu ba za ce haka ya halarsa. Kun fahimci abun ko? Allah samu dace.
Za ka ga wani in yana yin wankan za ka ga ruwan ya riga ya kaɗa da
Ruwa yana lalacewa ne idan ya koma kalan wani abu daban. Amma in dai an ɗebe shi an ce ruwa ga shi za a ce ruwa, eh, ko da sabulu ya taɓa, amma in an kalli shi na kalan shi na ruwa, to yana a matsayin shi mai tsarki, mai tsarkakewa. Na'am. Wanka zan baki amsa insha Allah. Tambayar ta ki ce sai an abin nan. To ku saurara saboda kada mu takura mutanen anguwa. To kun ga yau kwana 20 kenan ko? Da biyar, eh, muna wannan karatu, alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah. Da farko muna godiya da mu da ku da Allah ba mu dama Kun ga a cikin wannan azumin an wayi gari mene da yawa waɗansu an fara da su ba a gama da su ba. Ko juma'an nan an yi jana'iza wasu, kullum kusa sai an jana'iza, amma gashi Allah ya ba mu dama har yanzu.